Alhamdulillah Samir Azim. Sunana Magaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda aka fi sani da Magaji Mijin Yawa. Wato na yi aiki da NTA Jos a matsayin ma'aikaci. A lokacin da nake aikin, nakan rubuta musu some episode na Karkuzu, daidai wato 1990. A wannan year ɗin sai wani abu ya faru tsakanin NTA Jos da group ɗin Karkuzu. Sai producer ɗin ta yi ƙoƙari, wato Mary Biwal, Hajiya Maryam Biwal, sai ta yi ƙoƙari ta canza program na Hausa, saboda ba za a lokacin, kasan in ba wasan kwaikwayo a tasha ba a jin daɗi. So sai aka canza, aka kawo Takadari. Wato sai ta ce, "To Magaji Mijin Yawa, tunda dai kana rubuta mana, na so ga wannan sabo da za mu yi, za a baka major role." To a lokacin I was na, wato ina siyasan ma'aikata a lokacin.
Ɗan ƙungiya ne.
Eh, union. To da aka fara, ni na tafi Kalaba. To wannan character ɗin da aka ajiye mu, sai aka ba wani. To character ɗin ana ce da character ɗin Kwaskwaro, Bafulatani ne. To da na tafi, suka yi first episode, second episode, third episode, gaba ɗaya suka yi recording wanda yake za su iya sawa na sati 3.
Uku masu zuwa.
To da suka sa, ba wani abu ba, sai shi Kwaskwaron bai ɗauki nauyin character ɗin ba.
Bai iya fassara.
Eh, bai fasara. Sai ta same ta ce, "Kai Magaji, za mu canza, saboda haka dole ne ka zo ka ɗauki wannan character ɗin." A wannan shekaran na fara wasan kwaikwayo, amma ainihi na injiniya ne. Sai mutane suna ta jin mamaki a lokacin, ya injiniya kuma zai zamanto mai wasan kwaikwayo? Ya shafi aikina, saboda ko na farko ni ɗan union ne.
Akwai gwagwarmaya.
Akwai gwagwarmaya. Sannan biyu ga wannan, sai aikina sai ana. To amma abun mamakin shine a lokacin fa ina ɗan gwagwarmaya da manyan-manyan aktoci, wallahi.
Haka.
A haka ɗin harkar Uzu ɗin ma da aka fi sani a lokacin a Jos, sai na zamanto kamar ni ne star ɗin na biyu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Haka, wani da wani.
Domin daga nan mun zo mun fara yin da Awalu da ni da Sani Ma'azu, muka fara yin wani Bakan Damiya, shi ma a Hausa. To na fita a Bakan Damiya. Bayan wannan kuma Abdulkarim ya yi wani fim, Agony of Motherland, wanda Auwalu Salihu shi ya rubuta. Na fito a Agony of Motherland, wanda yake ne na fito na ɗaya daga cikin senators na wannan zamani a wannan fim ɗin. A irin wa'annan dai na talabijin na fita da yawa. A kowane muka fita ma muka ci number one na Gasa da muka shiga. Shi ya sa ma da idan ka ce NTA Jos, sai an juya an kalle ka, domin wayannan ababen da muka ringa yi. Mun sha wuya a NTA Jos, amma kuma muna aiki.
Wuya wace iri?
Wuya irin ta ba mu da yawa, domin a lokacin ne, Allah ya ji kan Idi Jibrin, general manager ɗinmu, ya rasa ma'aikata da yawa saboda siyasa. Su Karkuzu ɗin ma ai siyasa ce ta ɗauke su ta kai su PRTV.
Wato gidan talabijin na jiha.
Na jiha.
Maimakon na tarayya.
Yawa. To dalilin kuma ni kuma da yasa ni ma na shigo kenan. Da aka rasa su Karkuzu, sai ga ta kadari, sai ni kuma ni ne Kwaskwaro. A lokacin a nan Kano ana da su Karo da Goma, su Ɗan Haƙi, duk suna nan. Lokacin idan aka yi interchanging, mu mukan kawo Kwaskwaro, su kuma su kai mana. Yawa. To, a home video ban zo acting ba. In fa na fitar da kaina daga acting gaba ɗaya a lokacin, saboda da yake media engineering ne, some of my courses da na yi hadda directing. Saboda haka da na zo sai na fara directing. Akwai wani meeting da muka yi a Jos, sai muka ga cewa idan akwai inda za a iya ci gaba da fina-finan Hausa, to kuwa Kano ne gida, domin research ɗinmu ya nuna cewa Kano commercial center ne, Kano tana da jama'a da yawa. Saboda haka sai muka ga cewa a zo a haɗa kai da jama'an Kano wanda suke fina-finai. To amma kan wannan lokacin mun yi wani fim, wai shi da ni da Waziri Zayyano, ana ce da fim ɗin 'Yancin Ɗan Adam.
Tare kuka yi?
Tare muka yi. In fact, ni na editing.
A lokacin da kuna aiki a NTA ko kun bari?
Lokacin na aiki a NTA.
Shi ma kuma yana yi?
Shi ma yana yi. To da na zo na bar aiki, sai na fara directing ɗin wani fim, wai shi Hadarin Masoya. To yanda ma muka haɗu da, a kan wannan lokacin muka haɗu da Ali Nuhu. To lokacin da Hadarin Masoya ya zo, sai dukansu suka zamanto cast, kuma suka zamanto kaman wanda ni ne na sani, su ba su sani ba. Na fatan ka gane. Saboda haka I'm the master, so dole ne su ga abin da nake yi. Har Alhaji Aminu ya taho ya ce yana da fim, in zo Kano in zo in direct. Aminu Hudu, my best producer. Yes, in dai a show ɗin nan ne, na jin a organizing din abu, ban taɓa haɗuwa da producer wanda zan ɗaga mishi hannu kamar Alhaji Aminu Hudu ba. To sai kasance sai na zo garin nan. To tun da ma ka san cewa mun riga mun yi meeting akan cewa Kano ita ce komai. To da na zo garin nan sai na sai to is an opportunity to showcase my talent, in nuna ainihin hazaƙa ta a wannan, in nuna hazaƙa a nan Kano. So na ci gaba mun yi aiki da ku Har kuma sai na ga ya kamata in sake komawa Jos. Ina komawa Jos, sai waɗansu yaran Inyamurai wanda suka sani sai suka ce ai ba wanda za su koya da gun shi sai ni. Sai muka yi wani fim wai shi
Ya ɗan kwanta ma.
Eh, amma ina wanda har yanzu ana kira na da shi Alhaji Cizo.
Allah sa ba mugunta kake ba.
Ba mu a to ina da yan mata ne kyawawa wanda duk wanda ya mun wani abu zan aika da shi lahira. Su ne zan aike su su je su aikata.
Alhaji.
To da muka yi wannan, sai muka zo muka yi waɗansu fina-finai na Turanci da su. To kamfanin su sai ya zo ya yi girma, ya yi girma, sai ya fashe. Wayansu suka yi Lagos, waɗansu suka yi Enugu. To kaji kenan, su Emeka da Ezu su ne muka yi wannan da su. Wato da muka yi wayannan fina-finai da su, sai kurin to ka san fim abu ne na jama'a. Daraktoci a Kano suka ga a'a, a sai darakta shi ma actor ne haka, sai kiraye-kiraye ko ta ina. Yau in zo nan, gobe ina gida. To kaji yadda na zo na shiga acting gadan-gadan a home video kenan.
Sosai. Na ji dai.
Kuma a Kannywood, domin a lokacin wani producer ya ce ana ce da shi Emeka da menene nan ne na Actors Guild a Lagos. Ya ce shi zai bani gida a Lagos, zai mun komai.
Ka je can.
In koma Lagos. Sai na ce a ni fa in san Lagos ba. Kasan yanayin aikin nan, sai abin da producer da director ya ga suka shawarta, suka ga cewa ka cancanci wannan role, sa'an sai su miƙa ma. Ba ni da hannu akan ga wanda ga role ɗin da zan yi. Sai dai kurin guda ɗaya, akwai wani fim ɗin da na taɓa yi, aka yi casting ɗina sarki. Sa'annan aka yi da Turanci ne wannan, aka yi casting Justice Osiri Waziri. Da aka kawo mun na duba, kuma ni na san na taɓa aiki da Justice Osiri. To da yake su yaran yarana ne, sai na yi advising ɗinsu, na ce idan kuka ba Justice Osiri wannan sinasine mai yawa, za ku sha wuya. Wannan ne kaɗai na taɓa sanin cewa na yi influencing ɗin producer ɗin da director ɗin cewan a canza mu, saboda na farko Justice Osiri ba shi da ƙarfin da nake da shi, kuma Justice Osiri mai son hutu ne sosai.
Kuma.
Eh, sa'annan ni na san shi, wani lokaci haka kurin sai rikice ma. To shine na gaya musu cewa idan kuna son abin nan ya tafi daidai, ku canza mu. Lokacin da zai zo ya rikice muku, kun riga kun gama da shi. Kuma haka aka yi.
Hakan aka yi.
Hakan aka yi.
Ina so.
Eh, amma ai ko yaya ne akwai za ka ji shiga ma. Akwai yaya ne akwai wanda za ka ji ya ɗan shiga maka rai.
Eh to, da yake da barkwanci na fara kwaskwaro, ina jin gidana kenan.
Zai ɗan fi maka.
Zai fi mun dama dama.
Haka ne.
Eh.
Haka ne. To, a ina jin ka.
Domin zan iya ba da seriousness din a wannan ɗin, amma kuma a yi dariya. To ni lokacin da aka fara kirana, na shigo Kaduna a gigice, domin a ranar sauran kaɗan a kashe mu, domin za mu yi pilot copy ne, kuma suka ce mun gobe za mu yi pilot copy, saboda haka muna son ka gobe. Sai na ce so zan taso. Na kamo hanya, sai aka ce ai hanya Kajuru. Daga Kajuru aka ce kasuwar magani ta kama da wuta.
Gobara.
A'a, ha fada.
Rigima.
Rigima ta addini. To sai muka jira sojoji suka zo suka za su wuce da mu. Da muka je sai muka iske sojojin suna faɗa da yaran. Su yaran na harbin su, su ma sojojin suna harbin.
Ana musaya.
Ana musayar wuta. Sai wayanda suka ta samu, wato sojojin da muke bi, sai suka dira kuro, su ma suka ba da reinforcement. To kaga mu za mu tsaya
Wane mutum.
shi ai shigan mu garin shine bala'i. Ga gawawwaki, ga ko'ina ya kama da wuta, motoci a ƙone, gawawwaki a kan hanya. Na ce ma direban, don Allah duk gawan da ka ga kan hanya kar ka kauce, saboda harbi ɗin nan da ake mana za mu iya faɗuwa, kuma muka faɗi za a ƙona mu. To sai na kai Kaduna a gigice. Sai suka ce to in bari sai gobe, amma duk da haka abin na jiki. Saboda haka da muka yi pilot copy,
Wato kuka yi wasa na gwaji.
Na gwaji, sai na ce a abin nan anya yara na ɗin nan yaya dai, to ni wane ne? Sai na ga a sai da na dawo gida sai na ji a'a, ni fa Najeriya ne fa. To shine sai na natsu. Da aka sake kira lokacin za mu yi 13, wato guda abin nan shiga na 13, shiga mu shiga gida 13 ne haka kai. Sai na yi interpreting ɗin karata ɗin, sai na koma Najeriya ɗin, yara na su kasance 'yan Najeriya ɗin. Abin da ni na gani kenan. Kuma koyaushe idan na shiga nakan yi tunanin dattawa, dattawa, dattawa.
Masu rigima ko kuwa masu iya riƙe iyali.
Dattawa dai na Najeriya, dattawa wanda ma da na sani masu mako, dattawa wanda suna son iyalansu, suna so, amma ba wai ba sa so ba ne, amma ba za su so a tsangwame su ba. In ba za ka kawo ba a matsayinka na ɗa, to aiko Bai kamata ka ce shi mahaifinka da ya ƙoƙarin shi yana so ya yi ritaya kuma ya zama to shi ne wanda zai baka ba, ko baka ba? A lokacin nan fa shi mahaifin nan naka yana son hutu ne. Baba gashi, baba me kake so? To sai aka zo ana cewa baba ai kuɗin nan naka ne mu muke so, kuma a munafunce.
Ba a zauna lafiya ba.
To ka gani ke da. Ai baka sani ba, a cikin zagaye-zagaye ɗina a duniya a wannan shirin, ai na zamna a Jos ai a lokacin da aka kafa ainihin Mighty Jet.
To na harkar ƙwallon ƙafa.
Ni ne kuma referee.
Au. Kai Mighty Jet.
Ai ni ne referee. Ai akwai wata 'yar mata da na aura, ai 'yar gurin ne, har burkutu na shi ai.
A da.
A wannan.
Haka ne.
Uwar Indiya. Eh, su ne ba za su gaya maka ba. Uwar Indiya a Jos na santa kafin je in san gidansu.
Haka ne.
Eh.
Lallai an sha miya. An sha miya.
Abin da zan kira su Matasa na farko tukunna su san cewa za a zage su, za a ce su 'yan iska ne, domin wannan aiki ba aiki ne na sarakuna ba da masu da attajirai.
Matasa musamman.
Aiki ne wanda fasahan kwakwalwanka shine zai fito da kai. Saboda haka ba za a yi ba sai da ku, kuma ku ne za a ƙi a lokacin da za ku taso, domin ba ku da kowa. To amma ƙwaƙwalwanku da ainihin hazaƙanku shi zai fito da ku a lokacin nan kuma a fara son ku. Saboda ku ɗauki aikin nan tamkar aiki ne na ƙwaƙwalwa, tamkar aiki ne wanda kowa in ya fita daga gida, in likita ya fita daga gida zai ce za ni aiki. To kai ma idan ka fita ka ce za ka aiki, ba wasa ba kamar yadda ake kiranmu wasan kwaikwayo. A'a, ba wasa muke ba, da gaske muke. Kuma idan kuka lura za ku ga cewa yadda abubuwa suke kasancewa yanzu, idan fa ba ka da komai da kake yi, to ba ka da komai da za ka kare. Amma idan kana da wani abun yi, to za ka ji tsoron tada hankali. Saboda haka ina muku kira da babban murya, ku kama wannan sana'a in har muddin kana ciki, ko kai mawaƙi ne, ko kai a'a barkwanci kake yi, ko kuma serious acting kake yi, kama shi tamkar aiki. Allah ya mana buɗi.